Ardo, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai.
Yawa, na san masu kallo za su ce na ce Ardo kawai. Na san dai cikakken sunan shine Alhaji Idris Musa.
Gundaru, Ardo Gundaru.
Yau, eh, wanda aka fi sani da Ardo Gundaru.
Ciyaman na Gan Allah Kaduna State Gabda.
To, na Kaduna, jihar Kaduna gaba ɗaya.
Eh.
To madalla. Dalilin da ya sa muka gayyato ka shine duk da yake a nan jihar Kaduna an samu sauƙi maganan harkokin abin da ya shafi al'ummar Fulani da sauran jama'a. Abin da za mu kalla kawai da farko shine za mu fi mai da hankali da yanayin alaƙar Fulani da sauran al'umma, wanda ake ganin yanayin ma da Fulani suka shiga tun farko, mutane da yawa suna ɗora alhakin ne akan ku shugabanninsu. Ya za ka ce?
To ai lalle ba kwa gaisa da Fulani sosai. A kwanan nan ba ka jin ma sauraron su daga wata 4 zuwa yanzu. Ai Bafulatani bai na nan dai na nan.
Eh, na nan.
Musamman gabashin Kaduna.
To, muna jin ka.
Bai taɓa shiga bala'in da ya wuce wannan ba.
To me ya faru?
Abin da ya kawo har zuwa ƙarshen watan 4 zuwa yanzu, a nan dai gundumar Kujama ta ƙaramar hukumar Chikun, ba na zaton akwai Bafulatani da yake kamar garke 10 mai shanu. Duk an gama kore shanun gaba ɗaya.
A wannan na ji labarin wanda kamar har aka yi taro da Etsu Chikun ko?
Nan Etsu Chikun ɗin ne ya yi shi.
Yawwa, an ce kamar Etsu Chikun ne.
Jin abun ganinsa ya ga abun ya lalace kuma ya yi wani tunani wanda mu muna mai godiya ƙwarai.
To.
Kashe-kashe kuma da yake abun ya ta mana da hankali sosai. Ko jiya nan an kashe mutum, shekaran jiya an kashe mutum uku.
A ina?
A nan gundumar Kujama, nan bayan Millennium City.
Na'am.
Kuma cikin Millennium City ɗin tun da nan Kakwara. To abubuwan sun firgitar da mutane gaskiyar magana.
To.
Bafulatani yanzu ƙalilan ya rage a nan gundumar Kujama.
To.
Wanda ya rage kuma ba cikin hayyacinsa yake ba.
Me yasa?
Saboda ko da ba shi da shanun ma, an gudu da shanun wani guri, za a zo mai gida kuma inda aka zo ɗin nan kashewa ake.
To.
Yanzu ban saboda yanayin lokaci yadda ake ban gama haɗa takardun ba ne da.
To akwai wasu takardu da ka zo da su ne?
Eh, wanda ban gama rabawa ba tukuna. Nan na bana tukuna, ba wai na ba shekarun baya ba.
Eh, na bana ne kawai ma.
Akwai su na kwanan nan.
To.
Ban gama haɗa record ɗin ba kuma ban gama rubutawa wanda ya kamata a rubuta ba. Ko da yake mun rubuta, mun rubuta. Tun lokacin El-Rufa'i, to wani gurin an samu sauƙi, wani gurin kuma an samu, amma ba wani tallafin da makiyayi zai ce ya samu a sakamakon an ɗauke mai dukiya. Gurin zama ma wanda suke da shi ba su da yawa yanzu.
To, kafin mu dawo kan abin da kake magana baka gama rubuta ba, ina masu cewa a wannan abun yana shafan waɗanda ba makiyaya ba ne, sauran al'ummu su ake sacewa da sauransu, kuma suke ganin shi makiyayi shi ba abin da yake taɓa shi.
To wannan Allah na tuba, ai abin dariya ne ba.
To.
Na farko dai ba su san wannan jihar ba.
To.
Kuma ba su san wannan jihar ba, ba su abin da ke tafiya ba. Idan baka so abin da duk wanda yake ya so abin da yake tafiya. Bafulatani da ya shafi gabashin Kaduna, ƙaramar hukumar Chikun, Kajuru, yana cikin masifa.
To.
Yana cikin masifan ma ba ta kamar ba ta misaltuwa.
To.
Sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana sauƙi. A da lokacin gwamnan El-Rufa'i, akwai lokacin da abun ya tsanani, amma aka dawo abun ya yi sauƙi.
To.
Wajen zuwa a farmaki mutane a kwashe kayansu. Domin ka farmaka, to akwai jami'an tsaro da in an sa'a za su anso. Akwai wasu sojoji suka zauna a kan komi.
No.
Wanda ake cewa Yakubu. To gaskiya ya yi ƙoƙari, ko da yake akwai kwanan nan abu ya ɗan canza, amma a kwanakin baya shanakan da aka kora, ko ka kira wani jami'in tsaro sai ce ai an hana su wannan aiki.
Eh, to, tunda shi ai umarni yake karɓa.
Tunda shi umarni yake karɓa. Abin zai kira mana ya ce an yi sulhu. Muka ce ai mun san an yi sulhu, amma da aka yi sulhu mu wani ɓangaren labari muka ji.
Dama ana son zo kan wannan ce, to in ka ambaci baya, yanzu ai ka san jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da ake cewa an yi sulhu, duk da yake gashi nan an gani da aka yi sulhu da yawa a jihar Katsina. To amma sai ake ganin jihar Kaduna ta fara yi kafin Katsina, kuma an ce an yi sulhu. Me yasa Kai kuma kama kake nuna ba a yi sulhun ba.
An yi sulhu gurin da aka yi sulhun.
To, wani ɓangare.
Wani ɓangare.
To.
Don kamar su Birnin Gwari, tunda ba can muke ba, muna ji a labari ba muna ji ba, ko da yake dai duka abin da yake duka ya kamata ko kowane lokaci mu ji rahoton sa. Amma su dai nan da aka yi da sunan dai an samu Sauƙi a shekara guda ɗin nan.
sauƙi.
Amma mu da aka yi nan bayan Kaduna, to kuma bayan nan abun ya ƙara caɓewa.
A'a, bayan an yi sulhu.
Bayan an yi sulhu.
Me kuke gani ya caɓar da shi?
To, abin da ya caɓar da shi, mu muna ganin wasu labarai da muke ji, akwai wanda suka faɗa ya sulhu. Kuma wanda suka ce sun sulhu ɗin ba su riga suka fi ƙarfin wa'ancan
waɗanda suka fanɗarewa sulhun ba.
Yawwa. To kuma a lokacin yake ta hukuma wani zubin wanda take in ba kana tare da wanda su sirrin abu ba. Ai mun taɓa kira aka yi zama aka yi sulhu, ba ma sulhu aka ba, mun kawo Damina Kacalla, Allah ya ji kansa. Shekarun baya da ya zo yadda aka yi wata 3 a dajin nan ba ɗauki kowa ba, da sanun da komai. Amma wannan da suka koma sulhu sai aka daina ɗaukan mutane. Sai aka ta bin Filani ana ta kwashe masu, aka ta bin Filani ana kwashe masu dukiyoyi. Sai da aka ƙara shanakan gabashin nan kaf. Yanzu ka nemi nonon da zaka saya ma a nan daga nan zuwa kasuwar magani ka rasa.
An kwashe shanu.
An kwashe shanu, wasu kuma sun loda sun samu sun gudu.
Sun bar yankin.
Sun bar yankin. Kuma abin da yake ban takaici, ni a matsayina na ɗan arewa, na kuma wanda ya daɗe a Kaduna, kuma wanda ya yawo a cikin ƙasar nan sosai.
Yawo sosai.
Sosai. Domin lokacin ƙungiyar Miyetti Allah, lokacin Abba Kawu, Miyetti Allah tana Miyetti Allah, ni ne National Patron na Miyetti Allah na ƙasa.
Na ƙasa gaba ɗaya.
Na ƙasa. To inda za in ka tunanin Bafulatani zai je, sai ga wai yake gudu hijira yana tafiya. Amma babu Fulatani da ya loda sani zai tafi Katsina ko Sokoto ko Zamfara, dama dama ma Kano. Ita shirin amma Kano ta ce kawai Allah da ikonsa, Allah tsare ta, aka samu sauƙi ana tafiya nan kudancin Falgore.
Haka.
A shekaru, amma ban da ka cire Kano, dukkan jihohin nan gaba Duk Bafulatani da yake na cikin matsala.
na arewa.
Akwai lokacin ma da za a waye gari a gan shi a ce kawai Bafulatani ne a kashe shi. Mutane maimakon abu in za ka kamo, ka kamo bakin zaren. To amma sai ana hayaniya kawai akan Bafulatani, Bafulatani.
Kwarai.
Wanda shi kawai wasu su ne wani amfani ake da shi kawai yana tara wasu mutane abin duniya.
To shi ɗin To amfani ke da shi.
Bafulatani. To amfani ake da shi mana.
To ku shugabannin su tunda kun sana wani mataki kuka ɗauka?
ai Ai mu muna da matsala musamman a nan jihohin nan na arewa.
Na Arewa. A magana shugabancin?
Eh, saboda idan ka zo kana shugaba kana so ka ga gwamna, sai ka shekara baka gan shi ba. Ba kamar sauran jihohi ba. In za ka rubuta Sai ka shekara.
Sai ka shekara. Kana shugaban al'umman da ake misali ƙorafi akai, amma ba za ka iya ganin gwamna ba.
Wai ka je ka rubuta ma ba za su saurare ka ba. Yanzu duka tallafin ma da ake wa Fulani duk jihohin nan, ko sani aka buge mutum a hanya, in aka duba ba mai laifi ba ne, sai an taimake shi.
A arewa ba a yi?
Wa ke?
A'a, shi yasa na tambaya.
Ba a yi, ba a yi. Arewa ɗin nan ka duba ma inda Bafulatani yake kiwo, in sai an nome sai an kai bakin kwalta. Wannan mai martaba da kace Isu Cikun ɗin nan, na jinjina mashi sosai, saboda akwai lokacin da ya ce duk Cikun inda yake sarauta, Wallahi ya ce aje duk inda aka ga an noma gefen hanya ko labi a fitar, sannan kuma an noma gefen hanya, haraba hanya a cinye.
Yankinsa.
Kuma shi ne kawai na ji ya ji abu ya taso ya soki Fulani, ya ce ya dakatar da kasuwanni sai an yi bincike.
A dakatar da sai da dabbobi sai an yi bincike.
Eh. Wallahi ne kawai yanzu shi ne zan ce lambuwan kasan kuna fi shekara 50 a Kaduna.
Kuma ka san da kuwa ba kwalta ba, ko a ƙauyuka ba a bari gona ta kai ƙarshen gona, saboda wannan wuraren da ake bari na dabbobi ne gefe da gefe.
To ko inda zaka daure yanzu akuya ta daure babu.
Masu ganin cewa kusan assasa waɗannan rikice-rikicen suke dangantawa da shugabannin al'ummar Fulani, me zaka ce musu? Suke ganin ai a farko, tun farko da aka fara yi wa al'ummar Fulani irin wannan abu, ai an daɗe ana yi, daga baya ne kila aka ga to tunda an matsa su bari a yi amfani da su don biyan buƙatar wasu, kamar yadda ka ce kila ana yi ne don tara masu kuɗi. An yi ta zargin shugabannin al'ummar Fulani da haɗa baki da su ana cutar da Fulani na ƙasa. Ban san me za ka ce a wannan
To ka san ita duka rayuwar nan yadda take, ba yadda za a yi duk cikin al'umma ka rasa na kirki, kuma ba za a rasa banɗararru.
Haka ne.
Amma dai ni a nan jihar Kaduna, a nan area da nake na yawa nake mazaunin nan, shugabannin da suke irin wa'annan a nan dai ba za mu ce ba su ba.
To amma shugaba dai wanda an sa shugaba ni na wanda na sani, ba ni wanda yake cikin irin wannan layin.
Arɗo Gundaru, ganin kayi gwagwarmaya da shugabanci na harkar ƙungiyoyin Fulani a ƙasa baki ɗaya, ba ma jihar Kaduna kawai muke kallo ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Mutane na ganin cewa akwai alaƙa da mai kyau tsakanin al'ummar Fulani da Hausawa da sauran ƙabilu. Musamman mu da aka haifa a jihar Filato kafin mu dawo nan, amma yanzu abun kuma sai zama irin wannan alaƙar sai ta juye ta zama gaba. Me ya haifar da haka?
To,
wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wani zaka ji ana gwamama Hausa Fulani saboda alaƙar da ke tsakaninsu, kuma saboda dalilin ta alaƙar ne da sauran ƙabilun Arewa. Me ya haifar da haka?
To, abin da ya haifar da haka, ka san shi Bafulatani akwai wani fenti da aka sa mai tun duniya na kwance.
Tun da daɗewa.
Dalilin arzikin nan da aka gan shi da shi.
To, waɗannan dabbobi da
Wannan dabbobi da ake da shi lokacin da mutane ba su ba komai ba kowa, kuma inda ma gwamnati ta ƙara karya mu a ƙasar nan Arewa, da aka ma daina yin jangali. Lokacin da ake jangali, ai Fulani suna da daraja.
To, a masu cewa gara da aka cire muku jangali ba daidai ba ne ashe.
A wannan ba san a wani irin daidai. Inda ana jangali ba za a lura da ba za a kare mutane haƙƙi ba. Yanzu shekaru yanzu shekarun baya Da kowane sarki kowa ne ko kowa yake ya fi kowa samun Fulani a ƙasarsa.
Dole a barka da shanu don a samu jangali sosai. To, kowa zai so ya gansu kusa da shi.
Ko yanzu fa?
To.
Babu.
Babu.
Ba wani abin da ake, ba wani abin da Bafulatani yake amfana da yi a gwamnati. To gara wasu gwamnatoci ana zuwa ana ta ihu ana cewa za a je a yi wa Fulani huji. To me za ka huda bayan an kwashe, bayan an gama kwashe shanu?
Kila su masu shanun za a huda.
Tunda ba wanda aka talauta aka yanzu wannan littafi da nake gaya maka. Na zo da shi wajen ɗaya Rufai, sanuwa 170,000 take nan.
Wanda aka ɗauke?
Wanda aka ɗauke.
170,000.
Da saba'in.
To.
Tun lokacin da aka fara wannan ina rubuta shi mata kai hana na daina. Wannan Daga lokacin ta aji.
Daga wancan lokacin? To da ka ci gaba ashe da.
Ai kai ba zai ai abin ba misali. Da yanzu da na zo ma wannan na ci gaba din ban record ɗinsa ba, amma ina ga na samu sanuwa 37,000. Nan da aka ce an koyi Kujama rana ɗaya ko sanuwa 700 sun gudu da shanu.
700?
Eh.
Rana ɗaya?
Da 50 ma da tumaki rana ɗaya Kujama aka kori wannan shanu. Nan Kujama fa wanda sun kori shanu duk sun koma da su cikin gari don su tsira da su. Rana ɗaya ka haɗo kai aka zo aka kore su duka. Wasu kuma duk aka kama su, wasu ma an sami ana zo, wasu an ɗebi wasu an kai kasuwar Rijana, an ɗebi wasu an kama su a Karas Sabon Taya, an ɗebi wasu an kama wasu a Zongo. Saboda an kori shanun ba nisa ake da su ba kamar da shekarun baya ba ne.
An ce har yanzu kuna ɗaya daga cikin waɗanda al'ummar Fulani ke jin maganar ku. Wane irin hoɓɓasa kuke don ganin cewa an samu sauƙi wajen daidaita alaƙa ko ya take? Saboda mutane na ganin cewa fa alaƙar na yanzu ta riga ta yi tsami, ta zama wani iri.
Wato bari in koma da kace tsakanin Hausa Fulani, wanda ake kira Hausa dama tare aka tashi.
Haka.
Tuntuni auratayya ta shiga.
Yawwa.
Daidai da su haka in ka ga namijin Bafulatani ya auri Bahaushiya akwai wahala. Amma matan mu sukan ta auren Hausa, amma namijin Bafulatani ya auri Bahausa yana ruga, akwai aiki.
To shine baya so ko?
A'a, ba baya so, baya son ma.
To saboda na sa akwai irin waɗannan.
Yawa, to amma mafi yawanci
Kila Bahaushen mahauci ne, kaga za a ce za ka kawo mana su gida.
Wasu ai Bahaushe kawai dukkan Bafulatani ne, musamman mahauci da ya isa ma Bafulatani na zaune ya zo ya zauna kusa da shi akan shimfiɗa.
To me ya haifar da wannan tsamin alaƙa da dangantaka?
Yanzu
ga ana wasa ana jin da, amma yanzu duk abubuwan sun
Da Bahaushe ko tadda da mahauci ko tadda Bafulatani ya zo ya kwanta ya abin nan ya gaisuwa, yanzu za su je su sayi shanu inda suke so.
To.
Ba ruwansu da maganar Bafulatani. Sannan wasu daga cikinsu an sami matsaloli da yawa.
Na'am.
Akan tarayya da yaran Fulani wanda suke ɓatattu.
To.
Ba zan ce dukansu ba.
A dama mana kamar yadda ka faɗa ne, akwai na kirki akan samu.
Yawwa, to kamar Fulani da ka gaya mu haka za a samu na kirki, za ka samu abun nan. Amma a ce wai Bafulatani yana nan yanzu a wannan ƙarni da ake ciki daga shekarun nan zuwa yanzu, babu. Ba za a hana su ba. Amma ba za ka same su da yawa ba. A bari in koma maganan Arewa dai.
Na'am, Arewa.
Abin da ya haddasa arewa da can mutanen mu wanda suka fito Katsina, Zamfara, to shugabannin da suke wani tsari sun yi sakaci. Yara suka riƙa yin mitin, suna tafiya da shanu arewa, suna zuwa suna cinye gonaki Na mutane.
na mutane.
To kuma su mutane tunaninsu ya zama kaɗan, sai aka yi ta la'anta.
Aka haɗe duka.
Allah tsine masu, wasu ma suka ce ai ta jan yasin. Yanzu yasin da ta zo gaba ta ba kowa ba.
To, sai ta zo ta game da mai laifin da mara laifin.
To yanzu ka je Katsina da abun nan, ƙauye nawa ma aka tasa a Katsina da Zamfara? Ƙauye ku nawa ma aka ce an tasa, ba ma na Fulani ba?
A ƙwarai kuwa, ba ma na Fulani ba kam.
To ka gani. To maimakon abu idan ya taso a zamana su shugabanni a nemi kamar sarakuna iyayen ƙasa. A nemi ya za a yi duk wannan abun da aka yi ɗin nan, har yanzu cikin iyayen ƙasar nan ba wanda ya kira ya ce a matsayina bari kira Fulanin ƙasar nan gaba ki ɗaya, kowace jihar nemi mutum uku. Ya zauna da su ya ce menene akasin wannan, ya za a yi?
Ya za a gyara?
Ya dai an magana a ce ai shi da can asalinsa ba Fulatani ne.
Ba ma asali, yawanci sarautun ƙasa a arewacin Najeriya yawanci duka ai Fulani ne, duk sarautar Fulani ake bi.
To ka gani, ya kamata manyan sarakunan nan a daga wannan abu ya tsami a ce Fulani ga su sun rasa gudun zuwa, ba gurin zama ba. Yanzu ka gaba Fulatani a nan. Wata rana da na je kawo na zub da hawaye na kuka.
Saboda me?
Saboda takaici. Fulatani ya rasa abin da zai ci, sai ya shiga daji ya sassaƙo itatuwa ya zo ya sayar sannan ya samu abin da zai ci.
To, inda suke sai da ganyayyaki.
Da wani ba zai iya sata ba ai.
Ya ƙwarai da ba kowa zai iya ba.
Duk sata nan, wasu duk masu sata nan ma duk yan gata ne kawai. Dama can wasu sun tashi cikin dukiya. Ba wai abin nan ba ne ita sa wannan wani abin nan ne. Amma ba mutumin da ya tunani ya za a taimaki Fulani nan kusa ma wani abu tsiya ma da ta zo irin dazukan nan da Sardauna ya ga samu da Fulani gidan reserve ɗin nan dukkan bi an sai da su. Kana zaune a gurin ka kai manyan mota zo da babban mutum wajen kilomita 1000 ma.
Duk a saida.
Duk a saida. Ba Fulatani kawai ya tafiya yadda zai, ba wanda za shi ya neme shi a ce an anshe shi an ko wani abu, babu. Mun wannan nazarin mun zaga mun yi wannan tunanin mun ga wani gurin. To a mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu, to a yadda da ya ɗauka shi kawai nake tunanin kila yana tunanin har yanzu ba zai fasa ba, kila zai kira Fulanin ƙasar nan. Saboda ya kira wani taro na gargajiya bara. Kuma arɗon da ya sa aka naɗa mu ya ce mu nemo, ya ce ku zauna har mu na an gaiti mu nemo arɗo. Kuma arɗo na ana an bashi aikin nan, kuma na so inda aka je za a tada Fulani an yi abun nan aka gama cuku-cuku duka ya zo ya shiga ya fita duk aka fasa. To kaga inda wannan za a samu irin wannan sai a kira al'ummar Fulanin nan. Da Miyetti Allah ta muka dogara da ita, amma tun da Abba Kawu kan Miyetti Allah, ba wani shugaba da ya hau Miyetti Allah ne ba Fulatani.
Yau to yanzu dama na so kafin mu gama shirin ce to akwai maganar ƙungiyar Miyetti Allah. Kullum ana fitowa ana ce ƙungiya ce ta kare haƙƙin al'ummar Fulani. Kuma kayi harkokin nan nata na ƙasa baki ɗaya ba jihar Kaduna ba. Yanzu da Abba Kawu ya tafi ya za a yi kuma ga har yanzu ana maganar Miyetti Allah, me yasa za
Duk shekara sai an zaɓe ya tana nan.
Eh to amma ba ta aikin
A ba ta kare haƙƙin Bafulatani, ba ta kare.
To shugabannin ta ai Fulani ne.
Eh, ba sa ma harkar Bafulatani, sai su kuma harkar siyasa kawai.
A'a.
Amma harkar Bafulatani wani ba samu Bafulatani da idan kaje sun magana. Ko a ƙasa ko a wani abu. Duk abin da ba ban taɓa ji ba. Ba wani tun daga Abba Kawu ba ƙungiyar Miyetti Allah. Ina nan da ransa.
Kar wani ya ce kila dan kana son Abba Kawu.
A'a ka ce a'a ka ce don ina ƙungiyar Gan Allah. To ni ba haka ba ne, ni kafin ma ya zo. Na ga ma shekara ta 16 ni National Party na Miyetti na ƙasa.
Na ƙasa.
Eh. Na san ku duk wanda yake cikin Miyetti Allah dukkan su yanzu ba wanda ya je inda na je a Miyetti Allah.
Dukkan su.
Dukkan su wanda yake kan ƙungiyar Miyetti Allah ya tafi da ya ziyarci inda na ziyarta, wallahi babu shi. Ko shugaban su na ƙasa ya zo na zanga mai gaskiya. Saboda sai na tafi a jihar Oyo kawai wata shekara daga Kwara sai na kwana 40 ban je gidana ba.
Lokacin kuna shugabancin.
Eh. Babu kawai da lokacin an samu matsala mu waya da Fulani kai wannan mu je wuri na mu kwana. Mu kwana inda yake da daɗi 43. Kawai mutum da zauna a hotel ana hikimar Bafulatani. Ana ga abin da samu Bafulatani ba ruwansa.
Menene bambancin Miyetti Allah da Gan Allah? Me yasa kuka raba biyu?
A yanzu sun fi ma, yanzu sun fi biyu.
Eh, na san suna nan da yawa. Akwai su Kautal Hore.
Eh, akwai su Capital Fulaku.
Eh, duka akwai su Capital Fulaku.
Eh, to ai kungiyoyi wato yin su haka akwai Miyetti Allah Kautal Hore.
Shi ne je akwai Miyetti Allah Kautal Hore.
Wani Bello Bodejo ke shugabanci.
Eh, akwai Gan Allah.
Akwai Gan Allah.
Capital Fulaku.
Akwai. To Eh, wato duka abin da ya kawo wannan na kasu da aka fara samu daga shugabancin Miyetti Allah.
bayan sauran ƙanana.
Kuma ita ba za ka hana a yawan al'ummar da ake a cikin Najeriya, ba za ka hana yawan ƙungiyoyi.
Haka ne.
Saboda zamani ne. To wasu ƙasashen suna da ƙungiyoyin kuma an ci gaba. To amma a yanzu dai maganar da ake, Bafulatani abun tausayi ne, abun wani tunani ne, kuma sai dai mu ci gaba da addu'a.
Haka.
Allah ya kawo mana mafita.
Allah ya iya mana da iyawarsa. Kullum mu cewa muke kada ya bar mu da iyawar mu.
Gaskiya, wannan shine gaskiyar magana.
Ina masu cewa Bafulatani baƙo ne, ya zo daga wani wuri amma ya hana 'yan ƙasa sakat?
Ba san tarihin Bafulatani ba ai.
Masu faɗa haka?
A ba sani ba.
To.
Garuruwan da aka su kaf ɗinsu inda aka kafa su duk kuma Fulani ne. Duk Fulani suka kafa su. Waɗannan garuruwan da kake alfahari, ba inda garin da aka kafa lokacin da aka kafa ma babu Fulatani a cikinsa. Amma mutum bai san tarihin abu ba sai ya je ya ce Fulani wai baƙi ne sun hana 'yan ƙasa. Yanzu ka ji kakan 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 mutum ma aka nuna maka inda su suka sari asali, ni Bakano ne.
To.
Ina ƙaramar hukumar Rimin Gado. To amma kafin abubuwa su koma irin wannan lokaci, da muna shekara nan Ƙaraye, mu zo mu shekaro, mu zo mu yi rani, mu koma duk shekara. Ba mu zauna ba sai da muka dawo nan. Yanzu muka dawo nan sai muka zauna, amma nan ma mun zauna muna tafiya da ba ma tashi da mata. Mu kaɗai daga nan jihohin Kogi ɗin nan, ba inda ban yi rani ba da shanu in za Kaduna in shekara.
To.
Da kaka kamar an sauran kwana kaɗan da kaka nan in ta yi sai mu kudu. Ba za mu dawo kuma sai bayan bazara. Wannan ana zaune lafiya. Za ka tafi da shanunka cikin dajin nan ko kai kaɗai, in ka ba su ma ba mai taɓa maka su.
Ku a matsayin ku na shugabannin Fulani, kuna jin daɗi da ake alaƙanta duk wata harka ta ta'addanci yanzu musamman a arewacin Najeriya da Bafulatani?
To ina daɗi? Wanda shine ba mutumin da fi tarihi. Ba wani daɗi ya ce Bafulatani haka, ba wani daɗi. Amma mutanen kuma da suke irin wannan ɗin ba sa binciken abin da yake tafiya. Da suna binciken abin da yake tafiya ba su ce a duwa ta'addanci. Bafulatani kawai zuwa ake a same shi a ɗora shi.
To sa shi ake don a yi amfani da shi.
Kawai.
To.
To ina ga Bafulatani ga bindiga? Ina za shi sayo ta? Babu ai. Kawai babu. Yanzu dai a yanzu ina gaya maka, wallahi na yi ma alkawari na gama wannan record na da na fara daga watan 4 ɗin nan zuwa yanzu zan kawo maka kwafi. Saboda duk mutanen da aka kashe yanzu, mutum 33 ɗin nan duka Fulani ne, babu Bahaushe ko ɗaya.
Wanda aka kashe kwanan nan?
Kwanan nan, daga wannan watan zuwa yanzu.
Daga watan 4 zuwa yanzu?
Eh.
Dukkansu?
Dukkansu wallahi Fulani. Mu ba zan ce da kai ba Fulani suka je suka kashe su ba.
Ta iya yiwuwa irin wanda ka ce ana amfani da su ne a ce su je.
Eh to.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Wani mataki kuke ɗauka don ganin wannan abin ya samu sauƙi a matsayin ku na jagororin Fulani?
To, Muna nan muna ɗaukar mataki, muna so mu tuntuɓi hukuma.
Gundaro. Na'am.
Kuma ta ba mu goyon baya. In Allah ya yarda, kuma mutanenmu ana nan ana wayar musu da kai har kullum.
Na'am.
Yasa muke roƙon gwamnati, tun lokacin El-Rufai muka nemi a samar mana da kasuwa. Millennium City, babbar kasuwa inda mutanenmu za su samu muhalli, za su samu ayyukan yi.
Na'am.
Kasuwa ta ƙasa da ƙasa.
To, international kasuwa.
International kasuwa.
To.
To wannan muna nan muna faɗi tashi. A waccan gwamnati da El-Rufai ya haɗa mu da wasu mutane, da yake mu ba mu da ƙarfin yi, bai yiwu ba, kuma muna nan mun sake tunatar da gwamna.
Gwamna na yanzu kun sake tunatar da shi?
Na yanzu, eh, ƙwarai kuwa.
To.
Mun sake tura mai takarda har sau biyu, kuma yanzu tunda Allah ya sa muna da irin wannan sarki, za mu neme shi kuma, tunda duk inda za a yi wannan kasuwa a ƙasarsa ne. Sagbagi.
Wato Sagbagi wanda ya daidaita.
Eh.
Wanda ya dakatar muku da sayar da shanun nan.
Eh, sai an yi bincike. To in Allah ya yarda, kila in aka samu wannan haɗin kan, aka samu wannan kasuwa, to za a samu Bafulatani da zai ce yana da gurin da zai zo ya sami mafaka, har a makarantu ya su sami karatu. Kuma wannan kasuwanni za a samu aikin yi da yawa. To wanda muka lura yanzu, Bafulatani da aka riga yanzu aka raba shi da shanu, ba shi da gurin noma. To malam, ai wannan ya shiga talauci, ya shiga fitina. Kaga in ka tafi yanzu, aikin ƙarfi kake nema yanzu, sai wani ma gatari zai rataya yana son faskare ko haikan diga. Babu, sai kana da hanya.
To Allah ya sauwaƙe. A ƙarshe, kira muke so ka yi ga al'ummar Fulani da sauran ƙabilu na su zauna lafiya dangane da wannan matsalar da aka samu. Za ka mana da harshen Fulatanci, za ka mana da Hausa.
To ba matsala. To madalla. To da wanne zan fara, da Hausa ko da Filanci?
Kowanne.
To alhamdulillah. To muna kira ga al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Da kuma ƙabilu da muke cikinsu. Mu har yanzu dai ba mu taɓa samun wani matsala da ta cakuɗe da ƙabilun nan da muke zaune da su nan da Hausawa.
Na'am.
Akwai fahimta. Muna so kuma Allah sa ta ci gaba. Kuma mutanenmu Allah ya taimake su, kuma muna kiran gwamnati da babban murya, da ta ƙasa da kuma ta jiha da ta local government. To idan an taso a riƙa kiran mutanen da suka san yadda za a zauna a tsara abun da zai taimaki al'umma. Kamar yadda na ce yanzu cikin manyan sarakunan nan da zai kira al'umma Fulani na ƙasar nan gaba ɗaya. To za a tattauna, za kuma a ba da shawarwarin za su amfani al'umma. Da nan ita gwamnati lalle lalle Filanin da suke yanzu a suka rage, wanda sai dai su nemi wanda suke da 'yan awaki sun yi arziki, wanda suke da shanun nan dai ba su da yawa. To gwamnati ta taimake su su sami gurin da za su zauna, su sami gurin da za su noma abinci. Wannan shine kira na ga gwamnati da ta ƙasa da ta tarayya da kuma ta jiha. Sannan mi nodda bandiraɓe am Fulɓe pat, jaha e leydi, to ɓe ngoni fu ɓe kawta ko'e, kadi ɓe tabbitina yimɓe maɓɓe ɓe mbi ɓe goonga. Hu dokkayɗo shawara, mi nodda matasa en. Hurnde nde fa nde nattuki cewa laawol goonga na ngol tabitay ba. No neɗɗo yiyata hu sembiɗi, yande goo to natti fitina. Kan dama Allah yaadake waɗi alkawari.
Haka.
Huyre ɓen ɗon yimɓe jahayɓe bara duniya, kamɓe mana ko goɗɗe balɗe maɓɓe neɓata. To mi nodda e Fulɓe keɓa kawtal hoore, garta hu ko noddi ɓe notoro e murya go'o.
Murya go'o, ƙwarai.
To min getti, mi waroyi ɗo e madadi Fulɓe jihar Kaduna.
Na'am.
Nden nan kadi mi nani belɗum ƙwarai. Nde ɗum noddi yam, ngarmi kadi mbimi ko andumi. To Allah wallira en jamu.
Amin.
Allah wallira en jamu.
Madalla.
Madalla.
Masha Allah.
Yawwa.
To muna godiya Arɗo. Madalla. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.